To ni sai dai in gwamnan Borno zai fito da figure ya nuna mana cewa ga abin da yake karɓa, ga kuma in an yi sabon doka ga abin da zai samu da zai hana shi iya biyan albashi. Amma ni ina ganin wannan tsare-tsaren da aka kawo na sabon dokan nan da tsarin, insha Allahu Borno za ta iya biyan albashi da ma canji a kai, wanda za ta yi ayyuka da yawa da zai taimaka ma mutanen Borno. Kuma kar a manta wannan 3% ɗin da ake bayarwa, insha Allahu dama wannan kuɗin ba za mu taɓa ta, mun san abin da yi, dole ne za ta kasance. To ni sai dai in gwamnan Borno zai fito da figure ya nuna mana cewa ga abin da yake karɓa, ga kuma in an yi sabon doka ga abin da zai samu da zai hana shi iya biyan albashi. Amma ni ina ganin wannan tsare-tsaren da aka kawo na sabon dokan nan da tsarin, insha Allahu Borno za ta iya biyan albashi da ma canji a kai, wanda za ta yi ayyuka da yawa da zai taimaka ma mutanen Borno. Kuma kar a manta wannan 3% ɗin da ake bayarwa, insha Allahu dama wannan kuɗin ba za mu taɓa ta, mun san abin da yi, dole ne za ta kasance.
A dai ci gaba da wannan tattaunawa, an samu wani ɗan ƙari ko kuma wani ci gaba a cikin wannan tattaunawa da ake, musamman ma wata magana da aka ji daga bakin gwamnan jihar Borno, wanda yake sukar wannan doka da yanzu haka an mata karatu na biyu, kuma dogaransa shine jiharsa ba za ta iya biyan albashi ba ma idan aka yi wannan doka. Ba ka ganin akwai magana ku tsaya ku duba?
Eto, a halin gaskiya maganar duba, ai in ka ji bayanan da na yi, wannan dokan za mu zauna, za mu feɗa dokan nan, za mu duba ta yadda ya kamata. Kamar yadda na gaya maka, shi gwamna da kuma su gwamnoni muna ganin girmansu, kuma shugabanninmu ne. Amma ni abin da na ce, ko a zama da muka yi a majalisa, na yi wannan magana cewa gwamnonin za su taimaka mana da su fito da dalilan nan dalla-dalla a yadda mutane za su gane. To yanzu ba wai martani ne zan mai da gwamnan Borno ba. To amma in gwamna ya fito ya ce ba zai iya biyan albashi ba, irin wannan halin da ake ciki na cece kuce a kan wannan doka, kaga da zai taimaka mana ya ce to ga abin da nake karɓa a yanzu, in kuma aka kawo dokar nan ga abin da zan rinka karɓa. Don me? Don mutane su gane cewa ba zai iya biyan albashin ba. To amma ni kuma na san cewa a North East Development Commission,
Hukumar bunƙasa Arewa maso gabas.
bunƙasa Arewa maso
gabas.
Akwai kaso 3% wanda ake ɗaukawa daga shi wannan asusun BAT.
Shi ne wannan harajin da ake.
Eh, ake ba su don su yi aiki. Na kuma san cewa a wannan watan da ya wuce sun samu wajen biliyan 19. A watan Oktoba ko September sun samu wajen biliyan 16. To ɗaya daga cikin abin da muka san za mu yi, ita wannan sabon doka ba yadda za a yi mu cire wannan 3% ɗin da suke samu. Na biyu, kowa ya san halin da Borno take ciki yanzu. Rigiman Boko Haram, IDP camp, mutane da yawa, dole ne za ka sa Borno a cikin jihohi da ba za su iya samun consumption, wato mutane da za su sayi abubuwa na amfani, siminti da Yawwa, Domin halin da suke ciki.
Ba hada-hada.
To amma duk da haka akwai kamfanoni, akwai bankuna da sauransu, amma matsalar da ake fuskanta shine a doka da muke neman a sauke, dokan da kenan. Duk wa'annan kudaden, komin kankantan kudaden da suke samu a VAT, mafi yawanci na tafiya Lagos, da nan ne headquarters ɗin yake. To kaga na ɗaya dole ne kai la'akari da cewa a sabon dokan nan wa'annan kudaden za su dawo Borno.
Borno.
Komin kankantan kudin za su dawo Borno, kar ka manta da wannan. Na biyu, akwai maganin asusu da na yi na equalization fund, wanda da muka yi lissafi ya kama wajen biliyan 350. Wannan equalization fund ɗin kuma, wani dabara da muke so mu yi a yanzu shine mu ƙara yawan wannan kuɗin, mu ƙara mata 2% ko mu ƙara 5%.
Shi ne amfanin equalization?
In ka ƙara ita, amfanin equalization fund ɗin nan, an kirkiro da wannan asusun ne a cikin sabon dokan don jihohi da ake gani watakila ana iya samun yanayi da wani jiha ba za ta samu adadin kuɗi da take samu kamar na da ba. In aka samu irin wannan yanayin, sai a tafi equalization fund, a je a ɗebo kuɗi a raba musu.
Ita
Saboda haka Borno a bara ansa. Saboda haka Borno automatic tana daga cikin jihohi da za su rinka amfana daga equalization fund. Ni kuma ina gaya maka, ni tsohon ciyaman kuɗi, mu kuma muna da hankali. Ai a cikin dokar sai mun tabbatar da cewa mun ɗaure abin a yadda ya kamata, tunda yake dai dama an fito da tsarin kuɗi ne da ya kamata a taimaka wa wayannan jihohin da ake gani kaman, ba wai an tabbatar ba, ake gani kaman watakila ba za su samu kuɗi kaman yadda suke samu ba. Tabbas kuɗin da ke wannan asusun na equalization fund ya isa, isasshe ne wanda za a iya ɗiba a taimaka wa wayannan jihohin. To ni sai dai in gwamnan Borno zai fito da figure ya nuna mana cewa ga abin da yake karba, ga kuma in an yi sabon doka ga abin da zai samu da zai hana shi iya biyan albashi. Amma ni ina ganin wannan tsare-tsaren da aka kawo na sabon dokan nan da tsarin, insha Allahu Borno za ta iya biyan albashi da ma canji a kai, wanda za ta yi ayyuka da yawa da zai taimaka wa mutanen Borno. Kuma kar a manta wannan 3% din da ake bayarwa, insha Allahu dama wannan kudin ba za mu taba ta, mun san abin da muke yi, dole ne za ta kasance tana ciki.
Sai akwai batu da ake na wasu suna fargabar kamar kudaden revenue za a rika haɗe su wuri guda. Kamar me doka ta ce akan wannan?
To, ina ganin kana maganan single revenue collection. Wannan wani tsari ne wanda kasan Najeriya suna da hanyoyin samun kuɗi da yawa da take shigowa Najeriya, kuɗin ƙasa. Sai ka ga ana da ma hanyoyi ya fi ma 500 da kuɗaɗe suke shigowa daban-daban. Da yake dai manya-manyan hanyoyin shine na NNPC, su DPR, su custom da sauransu. To wannan ne nake gaya maka, tun muna kwamitin finance, ba wannan chairman ɗin ne na Federal Inland ne ya fara wannan ba. Mu ne muka fara cewa a kawo tsari da za a tabbatar da cewa kudaden nan gaba ɗaya suna shigowa ta window ɗaya, a yadda ba wai gwamnati kawai ba, kai da ni za mu iya ganin kuɗin Najeriya yana shigowa. Wannan ba wai zai rage wa ma'aikatan nan, ba wai zai rage musu wani ƙarfi ba, ko kuma dai a'a, ko zai za su samu wani matsala. A'a, abin da ya shafi haraji da harka irin VAT, duka su gaba ɗaya za a rinka karɓa, duk suna shigan asusu ɗaya, ba don wani abu ba. Kar a ce a'a, za a karɓi kuɗi sai ya bi ta hannun wannan ko sai ya bi ta wannan organization ɗin da wancan gaba ɗaya kafin ta zo hannun gwamnati.
To wannan ne ina gaya maka tsari ne mai kyau. Kuma dama wannan tsarin in ka bi shi, wallahi mutane za su yi mamaki irin kuɗin da Najeriya za ta tara. Saboda haka wannan ba wani matsala ba ne. Kuma shi yasa ka ga ba wai mutane sun ɗauki maganar da tsanani ba, duk da ke dai akwai waɗanda suke ɗan korafi akan wannan, amma fi sabilillahi wannan tsari ne wanda zai taimaka wa Najeriya.
No, to, Honorable Abdulmumin, kana daga cikin mambobin majalisa da suka fahimci wannan dokoki na haraji. Shin me zai hana ku yi ƙoƙarin wayar da kan 'yan uwanku 'yan majalisa su fahimci wannan abun, ko kuma in ce tun da arewacin Najeriya ce kun fi yawa a majalisar, a yi amfani da wannan wajen yi wa dokar kwaskwarima da za su dace da ra'ayinku?
To, muna iya ƙoƙarinmu. Ne dai inda na zauna ina wannan magana. A majalisa duk 'yan uwanmu da suke majalisa dukkan su na haɗu da su muna magana. Kuma ana ta kiran meeting. Duk muna bayani. Amma a ƙasar gaba ɗaya sai ka ga kaman siyasa ma ya shiga harka. Duk inda ka tsaya za ka yi magana tun da ke da kai ka karanta. Ni na haɗu da 'yan uwanmu da yawa da suka ce ba su karanta ba, ba su gane kan abun ba, suna buƙatar a yi musu
bayani.
A yi musu bayani. Mu muna iya ƙoƙarinmu. To amma ni ma kaga na fara taka tsantsan. Domin yanzu duk inda na je nake wannan bayanin, sai ka ji an fara cewa, "A Kofa ya ce kaza, Kofa ya ce kaza, Kofa ya ce kaza." Kafin ka sani ana yawo da sunana ana cewa muna neman mu yaƙi Arewa. Ta yaya za a yi mutum ya je yana ce zai je wani makarkashiya ko kuma dai zai yi abin da zai taɓa daraja Arewa ko mutuncin Arewa? Ni akwai zama da muka yi 'yan kwanaki da suka wuce a majalisa. Nake gaya wa 'yan uwanmu 'yan majalisa cewa mu fa Arewa an san mu da ƙwaƙwalwa tun lokacin Sardauna, an san mu da ƙwaƙwalwa. Na ce ka ma ɗauka, mu ma ɗauka cewa wannan abu wani tsari ne aka kawo don a cutar da Arewa. Mu muke da rinjaye, mu muka fi yawa. Mu fa 'yan Arewa nan fa duk abin da muke so mu yi a majalisa, wallahi tallahi za mu iya yi. To dama ya samu. Inda ba kawo dokar ba, babu dama. Amma ba yanzu an kawo dokar ba, me ya kamata mu yi? Tunda ke mu muna tunanin wasu sun zo da wani ajanda. Alal misali nake bayarwa, sun zo da wata ajanda. Me ya kamata mu yi? Tunda ke mu muna da ƙarfin canzawa, sai mu ma mu tafi mu je mu shiryo namu ajanda. Sai mu kawo ajandan mu, mu ce to wannan wajen ga gyaran da za a yi, wannan wajen ga gyaran da za a yi, wannan wajen ga gyaran da za a yi, a yi abubuwa gaba ɗaya da zai taimakawa Arewa. Amma a yadda dokar take a yanzu, da waɗannan 'yan wuraren da muka ce a ɗan yi gyare-gyare wajen wannan 60% ɗin, wajen 'yan abubuwan da za a dudduba a ga cewa akwai balancing, wajen ƙara kuɗin equalization fund da sauransu, wallahi aka bi wannan dokar nan gaba ɗaya, gaba ɗaya ba ta da matsala ko ɗaya. Shi yasa na rinka magana, babu inda na ce wai a yadda dokar take, wai kawai a tafi da ita kawai a je a yi fasa. Mutane suna tambaya. Da ka je kana ƙoƙarin ka wayar da mutane su gane ya ma dokan yake, sai a ce kana yakan Arewa. To ni ma na fara tsoro. Ya zan yi? Dole in kama baki na in yi shiru. Kafin ka sani ka ji, a an ce wannan malamin ya ce kaza, a wani ya ce kaza da sauransu. Amma ba wai abin ya dame ni ba, dan na san har ga Allah, har ga Allah, har ga Allah gaskiya za ta fito. Duk wannan abin da muke yi, in ba mu mai hankali ba, gaba ɗaya za mu yi asarar komai. In aka zo aka yi wannan abun, ba mu zauna ba mun dubi dokan nan wura, wai shi dokan nan komai da a dokan ba ma so? A'a, mafi yawancin abubuwan da ke dokan ai mun yarda su, muna so. Yanzu ka kaman gwamnan Borno, mai girma gwamnan Borno da ya fito ya yi wannan magana, ai kaga da zai taimaka mana, sai ya ce, to kun ga, ga lissafin yadda yake, amma in kuka yi kaza, kuka yi kaza, kuka yi kaza, kuka yi kaza, ba za a cutar da mu ba, ba za a cutar da Borno ba. Amma kaga bai faɗa ba. Kawai abin da ya ce, in aka yi sabon dokar nan ba za mu iya biyan albashi ba.
Babu cikakken bayani.
To ka gani?
To a ƙarshe.
Saboda haka ko zai iya biyan albashi ko ba zai iya biyan albashi ba, yanzu aka yi wannan sabon dokan, In ma bai biya albashi ba, zai ce sabon dokar ne hana shi biyan albashi.
To a ƙarshe, yawanci abubuwa suna zo wa Arewa, amma irin waɗannan abubuwan sai a yi amfani da ko watakila jahilcin al'umma mafiya yawanci ko kuma wani abu a canza musu tunani. Misali, an taɓa yin irin wannan akan Film Village da aka so a yi, ƙarshe bai samu ba. Wani irin ƙoƙari kuke ku a majalisa ku haɗa kan 'yan uwanku 'yan majalisa wajen faɗakar da mutane in an yi irin wannan abu, ku nuna musu muhimmancinsa, kamar yadda kuke faɗa yanzu, ba sai bayan an yi abun ba?
Na to, majalisa akwai tsari, akwai shugabanni, akwai caucus, akwai mutane da suka daɗe sosai a majalisa da sauransu da ake ganin kimarsu, ake ganin darajarsu. Kuma gaskiya fi sabilillahi kowa yana iya ƙoƙarinsa. To ka san ita danjan majalisa mutane ne ka zo na zo, kowa da yadda ya fito, irin tarbiyya da yake da shi, irin ilimin da yake da shi, irin aƙidarsa, yanayin experience da yake da shi a rayuwarsa. A haka dai muka zo kowa ya haɗe. To abu ne da yake da wahala sosai, amma a iya dai abubuwan da nake gani, ana ƙoƙarin a ga cewa ana haɗuwa, ana tattaunawa.